بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Uwana jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Karo na biyu mako na gaba ina magana akan zalunci na shugabanni da zalunci mu ma wanda muke wa junanmu. Tarmas ɗan Ziyad, Allah ya ƙara masa da shi, ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan taguwarsa ranar Arfa. Sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi akan taguwarsa ina huɗuba, ina cewa iyyakum wal khiyanati, ku kiyaye ha'inci, ku kiyaye ha'inci. Dan na ji kwanan nan wani abun kunya, an kawo masara da dawa da gero za a ba bayan Allah. Wai wanda aka ba amanar ya samu katon su to ya samo buhu empty, yana rage kwano ɗaya kwano biyu na zubawa, shi ma zai tada nasa. Haɓa jama'a, bala'i ya samu bayan Allah. An yi ambaliyar ruwa ya tafi da kayan abincinsu, an yi gobara ta ƙone musu gida da tufafi da kayan abinci har dabbobi. An yi wani abu na baƙin ciki na bala'i, wani ya kawo gudunmawa a basu, kai kuma an kira ka bisa ga aminci. Haba jama'a, haba ɗan uwa, kai kuma kwashe ka gidanka, kai kuma mai same ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana algus baya tare da mu. Ya za a baka amana ka ɓoye? A Madina Annabi yana zuwa wata anguwa in magariba ta kawo kai ya dawo ito masallaci, sai ya taho tare da wani sahabinsa, ya zo wucewa ta makabarta, sai aka ji Annabi da cewa, sai wannan mutum ya ji Annabi cewa tur da kai, tur da kai, tur. Sai mutumin ya baya. Manzo Allah ta bai zo mutumin ya kai baya, ya ce ya Rasulullahi, na ji kana cewa tur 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 da kai, tur da kai, na ɗauka ni ne. Annabi ce a ba kai ba ne, wane ne ake mar azaba a kabari, ya ɓoye wani bargo na ganima, ya ɓoye maimakon ya kawo araba, ya ɓoye, shine Allah yake masa azaba. Yan uwa, sahabi ne fa, sahabi ne ya ɓoye bargo, Allah yake mar azaba, Annabi ya ji. Nawa ka ɓoye? Ka je ka mayar musu da kayansu tun da wuri. Yanzu wannan da suka yi asarar rayukansu, aka yi musu jifa a kan maulidi, idan an kawo gudunmawar in ba a sa ba, yanzu wani shi ya yi kuɗi, wani zai rage ya ɓoye kai gida, shi kuma ya raye 'ya'yansa, ya ƙyale marayu da masu takaba. Mace mai takaba abin tausayi, yaro maraya abin tausayi. Maraya, duk gidan da maraya yake ana kyautata masa, arzikin Allah yana sauka a gidan. Duk gidan da maraya yake ana munana masa, fushin Allah yana sauka a wurin. Annabi ya ce ana wa kafin yatimin ka hataini. Annabi ya ce da ni da wanda ya riƙe maraya ya rungume shi, haka muke a gidan, haka za mu shiga aljanna tare. Duk masu kyautata marayu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam za su shiga gidan aljanna. Dan uwana musulmi, bi hattara da haƙƙin waɗannan bayan Allah da su da makamantansu.
Tun kafin a yi su da kuma da abin da aka yi na wannan satin da masu zuwa nan gaba. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah wajen ha'incin abin da za a taimaka wa mutane. Yanzu don Allah ina zaune a gida, ka zo min da buhun shinkafa, ce wanda baka ce wanda suka yi ambaliyar ruwan nan, to shi ne aka bayar a kai musu, to shi ma kai ma aka fitar maka da naka. Wannan ai zalunci ne. Kai da ka kawo a zalimi, ni da na karɓa a zalimi. Shi yasa Annabi ya ce ka taimaki ɗan uwanka, an cuce shi ko shi yayi cutar. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, zan taimaki wanda aka cuta, to yaya kuma zan taimaki wanda ya yi cutar ko wanda zai cutar? Annabi ya ce ka hana shi yin cutar, kada ka bari ya yi. Wa iyyakum wa zulma. Annabi ya ce na hana ku zalunci. Annabi na kan taguwa yake wannan huɗuba, yana sama kowa sahabbai suna ji. Fa innahu zulmatu yawmal qiyamah. Zalunci duhu ne ranar kiyama. Kashe fitila, ka kulle windo, ka kashe komai, ka ga duhun ɗakinka, duhun ɗakinka, kai haka da hannunka, ko tafin ba za ka gani ba. To gida ke, to nemo tocilan a kusa da kai, ɗauko haska, za ga haske. To in kana son hasken kabari, ka kiyaye cuta. Shikenan.
Haska wuta ne malam.
Allah?
Allah. Akwai inji.
Za mu ɗora ne?
Eh.
Malam, ai ta'aziyya ta yi kyau ko?
A ta yi kyau malam. Ai tana da kyau, yana da kyau.
Mun yi sa'a.
Sai an ja rigar ƙasa. Sai bari in koya masa ita.
A bai mutum.
Bismillah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye rowa, ku kiyaye rowa. Ta halakar da waɗanda suka wuce kafin ku zo. Rowa hatsari ce, har suka zubar da jinin junansu, suka yanke zumunta. Uwa, muna kira a taimakawa duk wanda aka zalunta, a taimaka masa. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la kar ku yi zalunci, fata da ufa la yustajaba lakum. Kada ku yi zalunci. Annabi ya ce in kuna zalunci ba za ku kai matsayin da za ku yi addu'a ba Allah ba zai amsa ba. Wala kuma sannan ku nemi Allah ya ba ku ruwan sama, Allah ba zai bayar ba. In ba dan dabbobi ba ma ba zai yi ruwan ba. Ku nemi Allah ya ba ku nasara akan abokin gaba, Allah ba zai bayar ba. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi. Kar ku yi zalunci, in ji manzon Allah. Kada ku yi zalunci. In fa kuna zalunci za ku kai matsayin da za ku yi addu'a Allah ba zai amsa ba. Ku nemi nasara akan abokin gaba, Allah ba zai ba ku ba. Ku nemi Allah ya ba ku ruwan sama, Allah ba zai bayar ba. Ba dan dabbobi ba ba zai yi ba. To ‘yan uwa, Kada mu ɗauki zalunci kawai sai masu mulki, har tsakanina da kai, har tsakaninka da sto da aka baka amana, har tsakaninka da matarka, har tsakaninki da mijinki. Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya sake maimaita hadisin da Imam Bukhari da Muslim da Imam Tirmidhi, Allah ya ƙara musu yadda, suka ce Annabi ya ce az-zulmu zulma fi yawmal qiyama. Zalunci baƙin duhu ne ranar alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zalunci baƙin duhu ne ranar alƙiyama. Akwai hadisi kudusi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ibadi, ya ku bayina. Akwai wani wasa da mutane suke yi, nan A, nan B, nan C, wajen zaman manyan mutane, sai a ce nan A ne, nan C ne, nan kuma ya ku bayi. To ina fata ba da irin wannan harshen ake ɗauka ba, domin ba a kwaikwayar zancen Allah da niyyar a yi wasa. Allah ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Ni Allah na haramta wa kaina zalunci, ba na zalunci. Wajaltuhu bainakum muharraman ko muharrama. Na sa zalunci tsakaninku haramun, kar wani ya zalunci wani. Fala tuzalimu. Kar ku kuskura ku zalunci wani. Imam Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito wannan hadisi. Allah ba zalimi ba ne, baya zalunci kuma baya so a yi zalunci. Ka zauna tsakaninka da ɗan uwanka lafiya lafiya. Shi sa in ka tashi za ka yi sallah ka ce Allahu akbar, a ƙarshe ka ce assalamu alaikum. Shikenan. Ka kira Allah, ka shiga fadar Allah, ka nutsu, kana addu'a Allah ya karɓe ka, an gama, to assalamu alaikum. Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, wata baiwar Allah da Allah ya mata baiwa cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata ina ma za su yi koyi da wannan baiwar Allah. Yadda Khadija ta yi wa Annabi taimako kafin wahayi, Khadijatul Kubra ta yi wa Annabi taimako, ta yi masa abu na soyayya, na ƙauna, na yadda, na aure, na ganin girma. Ummu Salama ita kuma ta yi wa Annabi shawara, ya karɓi shawarar kuma Allah iya yarda da shawarar. Bata ce ‘yar uwarku, ki watsar da wata a Ingila, wata a America, wata a Canada, wata a ina, ta ina, ki dawo musulunci, ki ga mata na gari gafartattu tun a nan duniya. Ita Ummu Salama sai ta ce a ai la'anallahu rashi wal murtashi fil hukumi. Allah ya la'anci mai cin rashawa cikin hukunci. Wani ne ya kawo ƙarata, amma na fi shi gaskiya, kuma sai ya riga ni zuwa kotu, sai ya riga ni zuwa gurin alƙali, amma na fi shi gaskiya. To akwai hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna zuwa min da magana tsakanin junanku, misali, ina yiwuwa mai gaskiya ba shi da baki, mara gaskiya ya fi baki. Kusan da yawa da in aka yi sata sai a ce a kira yasin, a kira malami a yasin. Wataƙila ma ɓarawon da yake cewa a yasin ɗin shi na ganin ba komai ba ce. To Annabi ya ce kuna zuwa min da irin wannan gabana, wanda i kuskura na ɗau haƙƙin mai haƙƙi na bashi saboda ya fi shi iya magana, ya fi shi baki, to ya karɓi rabon wuta. Allah zai saka mu wannan mai haƙƙin. Ina yiwa ka je wajen shari'a, kai ka iya magana, ka iya zumuɗi, Abokinka bai iya ba, kuma shi ka cuta, shi kuma bai iya magana ba, a karɓi gaskiyarsa a baka, a ɗau ƙaryarka a bashi. To Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, hadisin Imam Tabarani, ta ce Allah ya wato ba wai Allah ya tsine maka ba. Da idan mai unguwa ya tsine maka, in an ga kana ka ko kuɗi ka tsinta a hanya, sai a ce wani kaga tsine mai unguwa ta kama shi, tsince tsince yake a hanya. To balle malamin unguwa ya tsine maka, balle a ce liman ya tsine maka, to kuma a ce Allah ya tsine maka, mala'iku ne fa suke cewa amin. La'ana Allahu rashi wal murtashi, ko rashi wal murtashi. To ɗan uwa musulmi, ya zabi da wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, marfu'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man waliya asharata fa kama bainahum bima ahbu aw bima karihu. Wanda Allah ya bashi amanar mutane 10, sai ya musu hukunci da abin da ya dace ko bai dace ba. Allah ya baka amanar mutane 10, jiya bihi magalulatar yadahu, idan alkiyama ta tsaya za ka zo Allah hannunka a ɗaure. Fa in adala wa lam yartash, in kai adalci ba karɓar shawa ba, shi kenan sai ka wuce. Idan ku kai ka karɓi hanci, to kadarkon jahannama zai yanke da kai. Wa in hakama bi ghairi ma anzalallahu, idan kuma kai hukunci da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, bai yadda ba, kai abin da ranka ya ga dama, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, kai abin da ranka ya ga dama, ka ɗauki ƙarya ka ba mai gaskiya, ka ɗau gaskiya ka ba mai ƙarya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa a jefa ka cikin wutar jahannama. Falam yablugh qa'raha, ba za ka kai ƙasanta ba, hamsa mi'ata amin, shekara 500 kana tafiya kana kasulmiya cikin wuta. Imam Hakim ya rawaito wannan hadisi. To jama'a, ya za a yi a yanzu? Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ar-rashawatu fil hukumi kufur, karɓar rashawa cikin shari'a kafirci ne. Wa hiya bainan nasi suqtu, tsakanin mutane kuma haramun ne, haramun ne, haramun ne. To ya za mu yi yanzu? Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anallahu rashi wal murtashi fil hukumi. Allah ya la'anci wanda ya bayar, Allah ya la'anci wanda ya karɓa. Imam Turmudi ya rawaito kuma ya inganta hadisin, yana da ƙarfi. To na yi aiki yadda aka sa ni in yi, amma sai na gaba da wani azzalimi, shi in ban bashi wani abu ba, ba za a biya kuɗin aikin ba, ko kuma za a biya sai na wahala. Ila a wani gari nake, sai na hawo jirgin sama na zo, sai na kama hotel, sai na ci abinci, ya ce ai ba a gama ba, in sake hawa mota ko jirgin sama, in sake hawa in ci abinci in koma. Kaga ribar da na samu ta fara raguwa. Shi kuma ya dinga cewa bari ribar ta ƙare, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Sai wani zai ce wani eh, na kana ta zuwa, shi fa mai gidan nan in baka bashi wallahi kuɗinka kan ya fito sai ranka ya ɓaci. Iye, to kuɗin ya, to ya za a yi? Ce eh, nawa ne kuɗin ne? Ce kaza ne. To ina baka shawara, Ɗan abin da Allah ya baka ka ce alhamdulillah, ɗauki wani abu mu je in kai ka ka kai ma. Gobe za a biya. Ka ɗauka ka je ka kai. Ka ce to a zo gobe a ɗauko abin nan, a ɗauko bocin nan, ina take? Allah sarki. Kana ganin ka yi murna, ka sai makarona, ka sai kuskus, Allah sarki, ka sai nama, kai da 'ya'yanka za ku ci kuna dariya. Shi kuma ya ce Allah ya isa, to Allah ya tsine maka. Ka ɗebi dafi ka kai wa iyalinka, dafi ka kai wa iyalinka. To can sai aka ce warra'ish, wanda ya wuce gaba kuma dan a kai, kai da ka bayar da shi mai karɓa, wannan kuma zuwa zai ce wani eh, in kana so abubuwan nan su tafi daidai, to ka zo da magariba in kai ka wajensa. To kai da ka zama tsani, Allah ya tsine maka. Shi ne aka kaiwa, Allah ya tsine maka. Kai da ka bayar, Allah ya tsine maka. Amma in ka bayar dan haƙƙinka ya fita, ka san azzalimi ne mugu, idan baka bashi ba haƙƙin ba zai fita ba. To malamai ne suka yi magana cewa ba annabi ba, cewa haƙƙinka tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai a bar tsakaninka da Allah. Abi Hurairah Allah ne ya ƙara masa ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrashi wal murtashi fi nari, mai bayarwa da mai karɓa suna cikin wuta. To sai Abdullahi ɗan Amr bin al-As, shi kuma Allah ya ƙara masa ya dace da kunnensa, ya ce na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ma min qaumin, babu daga mutane ya zahar fihim riba illa ukhizu bis sanati. Babu mutanen da riba za ta yaɗu a cikinsu. To ita kuma riba ta zama musiba yanzu. Gwamnati cin riba, ɗan kasuwa cin riba, almajiri cin riba, kai kowa ma cin riba. Wanda bai ci riba ba ƙura sai ta same shi. Duk dukiyar da riba ta yawa cikinta, ga ta ta yawa, kana murna kana farin ciki, amma Allah sai ya ɗauke maka jin daɗi. Wallahi ga dukiyar ba za ka ji daɗinta ba, ba za ka yi baccin da kake so ba, ba za ka ci abincin da kake so ba, dama ibada ba ka yi. Amma in Allah ya kaddara ma kana ibada, to wata rana ibadan nan sai ta yi maka maganin ribar, sai ta hana ka. To in dai mutane suka ci riba, kuma min qaumin yadhharu fihim ar-rasha illa ukhidhu bir-ru'bi. Babu mutanen da rashawa za ta yaɗu a cikinsu, cin hanci. Ashe kaga kunga duk wannan abin da annabi yake faɗa, wai yanzu ne ake kafa kwamiti a jihohi, a tarayya, a duniya, a ce wai an hana cin riba da an hana cin rashawa. Maimakon a ce annabin nan na ƙarshen zamani Muhammadu ɗan Abdullahi ya hana duk al'ummarsa cin riba da rashawa, a'a, sai aka fake da wani kundin tsarin mulki. Riba da rashawa ina cikin abu gaba da gaba dai da annabi ya yi magana a kansu. Imam Ahmad ya rubuta wannan hadisi. To ‘yan uwa, ya za mu yi kenan yanzu? Yanzu da yawa ma kuɗin da za a biya ladanai ko limamai ko malaman makaranta sai ya biyo wani kuɗin, sai ya biyo ta hanyar riba, kuɗin ruwa. Ya za a yi? To malamai suna ta bincike, yaya za a yi, ya za a yi. Ni ba malamin fatawa, ni ba almajirin fatawa ba ne, ni mai abin da ne in na gani in zo in faɗa. Amma malaman dai suna nan Fatawa Allah ya musu baiwa, a riƙa zuwa ana tambayar su. Ɗan kasuwa, masu mulki, ‘yan siyasa su ne masu ‘yan madafun iko, su riƙa zuwa gurin malamai na zaure suna tambayar su halin da ake ciki, kuma ka gaya mar gaskiya, an riga ta malam kaza da kaza nake yi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa ya dace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ista'amala rajulan min isabatin wa fihim man huwa arda lillahi minhu faqad khana Allah wa rasulahu. Duk wanda ya ɗauki wani mutum daga wannan kujera ya ce har waccan kujerar, kuma a cikin mutanen akwai wanda ya fi shi a gurin Allah da manzon Allah, to ya ha'inci Allah da manzon Allah da muminai. Imam Hakim ya rawaito wannan hadisi. Ka ɗauki mutum ba ahalin abin ba, ka ɗora shi don naka ne, domin ka juya shi yadda kake so, duk abin da kace ce ya yadda, ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah, ka ha'inci sauran muminai. Wannan hadisi Imam Hakim ya ruwaito shi. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari yadda za mu sadu da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma wata rana za mu tsaya gaban Allah. Yanzu wanda suka fito taron maulidin nan, wani ma ya ajiye abincin da zai ci in an jima, wani ma da abincin a gabansa, an dafa abincin bai ci ba, sai dai ya ci na gidan aljanna in Allah ya masa rahama. Wani na jira in an jima zan tashi in je in ci abinci na, ashe ba zai ci abincin ba sai dai a ci. To wa ma tadari nafsin ma za ta kasibu gadan, mutum bai san me zai yi gobe ba. Wa ma tadari nafsin bi ayi ardin tamut, dan adam bai san a ina zai mutu ba, a wani gari zai mutu, a garinsu ko a bakunci. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Allah ya ji kan magabatan mu da suka rasu. Zuri'ar mu Allah ke mata albarka. Allah ka gyara zukatan mu. Yan fashin daji, yan tare mutane a hanya, Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Allah ka gyara zukatansu. Don mun ga waɗansu an ce suna sallah. Allah ka gyara zukatansu. Allah ka sa sallar da take ta rinjayi halayen da suke mara kyau. Don alfarma Annabi Muhammad. Wannan gari namu Allah ke masa albarka. Allah ya haɗa kawunan 'yan kasuwarmu. Allah ya haɗa kawunan malamanmu. Allah ya haɗa kawunan 'yan siyasarmu. Allah ya haɗa kawunan masu mulkinmu. Allah ya zaunar da ƙasar garin lafiya da zama lafiya da ƙasar gaba ɗaya. Ya tsare mana iyakokin ƙasarmu da in ta da ƙayar baya gida da waje. Yau jagororin wannan jiha albarka, ya musu jagoranci mai albarka, ya sa su gama lafiya. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.